A karin maganarmu na 30 na cewa a bi yarima a sha kiɗa. Yarima dai ɗan sarki ne, kuma yakan kasance idan zai fita ƙila yawon shaƙatawa da sauransu, ba ya rasa ‘yan bambaɗancin da ke biye da shi suna masa kirari, idan ta kama ma da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da bushe-bushe. To masu biye da shi sukan bi shi ne kawai don su riƙa samun nishaɗi daga nishaɗantarwar da ake wa yarima. Wannan ma'ana ta bayyane kenan. Amma a falsafance cikin azanci, idan aka ce a bi yarima a sha kiɗa, ana nufin mutum ya kasance a gaban ubangidansa bai da ra'ayin kansa, bai da kataɓus na iya sawa a yi ko iya hanawa, sai dai ya ga ana yi ya bi ya amince, ko yana so ko ba ya so. Tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin maganar. Da fatar za a yi liking, sharing da kuma subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya.